Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a ƙarƙashin tsare-tsare na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman labarun da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Tare da ni a wannan safiya wurin gabatar da wannan shiri, Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja, sai Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Suna na Umar Faruk Musa. A wannan safiyar za mu yi tsokaci ne da tattaunawa akan matsayin da ƙungiyar nan ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta yi ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Audu Ogbeh, inda ta yi gargaɗi tare da ba da shawara ga takwarorin wannan ƙungiyar da ke kudu maso yamma da kudu maso gabas, wato ƙungiyar nan ta Ohanaeze Ndigbo ta al'ummar Ibo da Afenifere ta al'ummar Yorubawa, na cewar su ma su ɗauki matakin kare 'yan arewa da ke yankinsu, domin su ma arewa su ɗauki matakan kare al'ummar wancan yankin da ke zaune a cikin arewacin Najeriya. Za mu kuma yi magana mai zurfi akan matsayin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka dangane da yin tir da Allah wadare akan wanda suka soke ta na cewa ta yi wanda naira miliyan 37,000 na gyaran majalisar, inda suka ce naira miliyan 9,000 ne kawai aka ba da, kuma ba majalisar aka ba ba, an baiwa hukumar birnin tarayyar Najeriya, wato FCDA ce wadda ke da alhakin kula da zauren majalisar. Waɗannan su ne rijajin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya. Malam Nasiru, wannan ƙungiya ta ACF, wato ƙungiya ce ta tuntuɓa ta dattawan Arewa, ta yi matsayi inda take kira ga takwarorinta na kudancin Najeriya cewa a kare al'ummar Arewa da ke wancan yankin idan buƙatar da Ohanaeze da kuma Afenifere suka gabatar na cewa kada a halaka 'yan kudancin Najeriya a arewa ana so a ɗauke ta da gaskiya. Domin kamar da ƙungiyar ta sani kuma ta bayyana ta Arewa, an kakkashe 'yan arewa da dama, an ƙwace dukiyoyinsu, an ƙoƙona dukiyoyinsu, an hana su walwala, ana cin zarafinsu da sauransu a wancan ɓangaren. Don haka suna nuna cewa akwai hakki waɗannan ƙungiyoyin da suka yi ruwa suka yi tsaki wurin kauce ma kasancewa cikin ƙungiyoyin 'yan aware da ke taka rawa a yankunansu, cewa a kare 'yan arewa. Wannan tsarin da wannan buƙatar, kana ganin ta yi daidai kuma za ta yi tasiri?
Umaru, an kashe 'yan arewa da yawa a kudu maso gabas da kudu maso yammacin Najeriya tun da aka fara wannan katakatar. Kuma su a kudu an ɗauki lokaci mai tsawo kafin ka ji wani ma yi magana cewa don me ake wannan abin. Amma a nan arewa mutane an ma fara ce musu, to tun da an fara karkashe mutane, ku kada ku ɗau fansa, kada ku ɗau fansa. Wannan shine abin da ya sa kaga cewa har yanzu ko ƙwarza ne ba a wani mutumin kudu da yake arewa ba. Sannan akwai lokacin da ƙungiyar samarin nan ta 'yan arewa suka haɗu suka ce sun ba wa ƙabilar Ibo wasu kwanaki su tattara ya nasu ya nasu su koma ƙasarsu, wanda nan ma gwamnan jihar Kaduna bai ƙasa a gwiwa ba, ya fito ya ce a je a kamo duk waɗanda suka yi wannan bayanin, su ma suka gudu. Kaga wannan shine abin da ya kamata a ce da an yi a dukkan ɓangarorin Najeriya, da an samu sauƙi kuma da abubuwan da suka faru ba su faru ba. Sai dai daga baya-bayan nan mun ji shugabannin Ibo kaman Chief Emmanuel Iwuanyanwu ya fito ya ce yana so 'yan arewa da aka yi wa ta'adi a kudu maso gabas su faɗi irin ta'adin da aka yi musu, za su yi ƙoƙari su tara kuɗi su biya su diyyar waɗannan ta'adi da aka yi musu. Kaga ire-iren waɗannan abubuwan suna za su taimaka gaya wajen sake haɗe kan ƙasa.
Kuma su sake kwantarwa da mutane hankali, musamman waɗanda da yawa daga cikinsu sun riga sun baro kudancin Najeriya, sun yi ƙaura sun dawo arewa.
Umar El Faruk, kana jin su takwarorin ACF, wato 'yan ƙungiyar Afenifere da Ohanaeze Ndigbo, za su iya kare al'ummar arewa da ke yankunansu domin a ci gaba da samun natsuwa da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya, tun da an takura an riƙe 'yan arewa kada su mai da martani akan ta'adi ko ɓarnar da aka yi wa al'ummarsu da yawa a wancan yanki?
To gaskiya dai a nawa ganin zai wahala su iya dakatar da duk wani abu da zai iya faruwa akan 'yan arewa maso mazauna yankin kudu maso gabas da kudu maso yamma, a sakamakon kusan hudubobin da aka yi musu tun na baya ya riga ya ratsa jikinsu. Kusan irin waɗannan kalamai na ƙungiyoyi baya ratsa jikinsu. Magana ce ta hukunci ga kamar misali, kaga yanzu Malam Nasir ya yi magana, ɗaya daga cikin wato sharan 'yan kasuwa na yankin kudu maso gabas ya yi magana akan a tattara bayanai akan abubuwan da aka kashe domin a biya diya. To idan ana biyan diya, za a fi jin zafin wato hudubobi da ake wa matasa da sauran al'umma akan su riƙa farwa waɗansu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba domin yin raddi ko kuma don ɗaukar wasu matakai. Sannan kuma hukunci mai tsanani ga sashen bangarori na tsaro da na shari'a zai magance irin waɗannan matsaloli. Amma dai yana da kyau a san matsaya ga irin waɗannan ƙungiyoyi, amma ba na jin suna da wani mubaya'a da suke yi wa waɗannan ƙungiyoyi. Don a kwanan nan na ga ita kanta haramtacciyar ƙungiyar IPOB ta yi Allah wadai da dukkanin irin shirye-shiryen da su gwamnonin yankin kudancin Najeriya suke yi, ko kuma a'a rashin ɗaukansu a matsayin wasu masu fafutuka, wadda kusan idan suka ɗauke su a matsayin masu fafutuka, zargin da ake yi na cewa dama su ke ɗaukan nauyinsu ta tabbata. Na farko kenan. Na biyu, ta ƙara bayyana a fili suna da ra'ayin wannan rabon ƙasa da su 'yan fafutukan kafa ƙasar Biafra ke yi da kuma kashe-kashen da suke yi. To kaga waɗannan matakai ne da dole sai sun canza salo wajen kiraye-kiraye ga su kansu sarakunansu na gargajiya da malamansu na addini, ba kawai a iyaka ƙungiya waɗannan kalamai da tarika da za su yi na dattawan yankin kudanci zai tsaya ba. Kamar yadda ake samu a arewacin Najeriya ba a ɗaukan irin waɗannan matakai na farwa 'yan kudu mazauna arewa, suna da jin maganganu ne kusan na shugabanni da kuma dama can ba a musu huɗuban cewa waɗannan abokan zaman ku maƙiyanku ba ne. Kullum ana musu huɗuban cewa Najeriya ɗaya take, don haka ɗan kudu yana da daman zama a arewa, ɗan arewa na da daman zama a kudu. To dole ne a bi dokokin ƙasa, kuma gwamnati ke da alhakin kare lafiya da dukiyoyin al'ummata a ko'ina inda suke.
Mun gadi bayan maganan nan da ACF ta yi akan Ohanaeze da Afenifere su kare al'umma arewa, wanda shi Umar El Faruk Ahmed yake ganin kamar wayannan ƙungiyoyin na kudu ba su da iko ko ƙarfi ko gadara akan wayannan tsageru na wannan ɓangaren nasu. To idan a gwamnatance, a hukumance an yadda cewa a hana ci gaba da tozarta ko hallaka ko ƙwace dukiyoyin 'yan arewa da ke kudu, kana ganin za a bi diddigi, a bi tushe, a gano to me ya sanya 'yan arewa da ke kudancin Najeriya ba su da iko da walwala ina da 'yan kudu ke da shi a arewa, in ka dubi cewa hatta da haya ko shagon ko filin yin gini ko noma ko wani abu dai na kasuwanci mai inganci mai kwari, al'ummar Ibo ba a yarda 'yan arewa su yi a can yankin nasu?
Faruku, wato abin da ake ta faɗa ne akan su ƙabilun Ibo, wato su ka fara bugu kuma su ka rigon kuka. Ko yaushe ka ji Bayarabe ko Ibo ya ce kar a kai mai fari, ko yaushe ka ga suna kukan kar a taɓa su, to su sun taɓa wani ne. Randa tarihi yake a Najeriya, ba ka taɓa jin inda ɓangaren arewa ta faɗa ma wata ƙabila don ba ta bace. Sai dai kullum ka ji an faɗa ma 'yan arewa da ke zaune wani wuri. Abin tambaya a nan shine, a ƙasar Yarbawa da ƙasar Ibo, su waye ke faɗa ma 'yan arewa da ke can? Ai ba dattijai ba ne. Laifin dattijan Yarbawa da dattijan Ibo shine suna kallo ana yi, wani lokaci har da ba da gudunmuwa kuɗi ko kuma yaba ma masu yi.
Amma ai ko ba da ta ba, ita gwamnatin ita kanta, ai gwamnati ta yi dattijo ƙarfi, ta yi matasa ƙarfi. Me yasa ba a ganin matakan da gwamnatocin ke ɗauka Na hana ko hukunta waɗanda suka aikata irin wannan mugun aikin da ba a so a wani ɓangare na Najeriya a yi wa su nasu al'ummar.
Wato bayanan da ke fitowa, Faruku, shine duk abin da ka ga wani yana yi na ta'addanci a ƙasar Yarbawa ko ƙasar Ibo, tare da gwamnonin ake yi, kamar su ke sa su. Kowa ya ji yadda gwamna Akeredolu ya fito yana kare wato abin da ake yi ma 'yan arewa a jihohinsu, na shine shugaban wato ƙungiyar gwamnonin Yarbawa, kuma ya fito ya goyi bayan abin da ke faruwa. Kowa ya ga abin da ya faru a Ibadan a lokacin da aka ƙona kasuwar Sasa. Gona ya fito ya tallafa ma dukkan bayaraben da ke da rumfa a wurin, amma ba a tallafa ma 'yan arewa masu rumfuna a wurin ba. Kasuwar Katsina ta ƙone, kasuwar Sokoto ta ƙone, kasuwar Kano ta ƙone, babu inda aka ce to a cire Ibo kar a taimaka musu. Wannan abin da ke faruwa da ɗaɗɗan abu ne, kuma sananne ne abu cewa matasa da 'yan ta'addan da ke ta'addanci a waɗannan yankuna ba su jin maganar wani mai ce musu bari. Saboda haka ba irin arewa ba ne inda za a ce wa matasa a kange don Allah ku ɗau fansa, kar ku abin nan. Su sun san Allah, sun san kunya, sun san biyayya ga dattijai, amma can babu irin wannan. In ma ka yi wani magana da ka dakatar da su, zagin ka za su yi ko ma su kai maka farmaki. To wato ina jin yare guda mutanen kudu ke ji shine matsawar suka taɓa 'yan arewa da ke can, za a taɓa nasu. Shi ke sa wannan abun matasan arewa da suka fara ganewa yanzu, in aka taɓa mutanensu su fito su ce su ma za su taɓa waɗannan. Shi ke sa ana ɗan samun dakatawa. Mun ji Attahiru Bafarawa ya taɓa cewa da aka ƙona kasuwar Sasa aka kashe mutane a 'yan arewa a Lagos, ya ce sai an ba da diyyar tiriliyan 1 ga 'yan arewa. Amma ka taɓa jin ko amsa an bashi, balle ma a yi tunanin da yunkuri? Sai yanzu da 'yan wannan ƙungiyar ta yi, an ji cewa in mun yawo ya ce a tara kuɗin shi zai taimaka.
To wannan, Nasiru, an ga bayani da Majalisar Dattawa ta ƙasa ta fitar, tana nuna damuwarta cewa an yi mata mummunar fahimta, an yi mata zargi cewa ta yi wandaƙa da naira miliyan 37,000 wurin gyaran majalisar da aka ce ya yi yawa. A bayani na baya nan an ce naira miliyan 9,000 ne aka gabatar domin a yi wannan gyaran, kuma an baiwa ofishin wato babban birnin tarayya Abuja, FCDA, su ne ke da hakkin yin wannan aikin. Don haka Sanata Ahmed Lawan, shugaban majalisar dattawa, yana ganin cewa ya kamata 'yan ƙasa a yi taka tsantsan gurin mai da raddi tun kahin a san cikakken bayanin abin da ake ciki, saboda a yi wa majalisa adalci. Ko da miliyan 9,000 ne, ba a dai bayyana wa 'yan Najeriya miliyan 9,000 ba ne sai yanzu, kuma babu cikakken bayani me aka ce a yi ko aka yi da miliyan 9,000 ɗin in ma an ba da, domin bayanan da ke fitowa ana ƙoƙari a nuna cewa an yanke ma kuɗin, an rage ne aka maida su miliyan 9,000, amma miliyan 9,000 ɗin ma ba a ba da domin a yi wannan gyaran ba. Me ka fahimta dangane da wannan, tun da shi Ahmed Lawan yana nuna cewar wannan ambaliyar da aka yi cikin majalisa na ruwa ya ƙara gaskata buƙatar da suka daɗe suna gabatarwa cewa majalisar nan ginin nan yana neman a yi mashi gyara domin ya lalace?
To, shi da kansa ya ce gida ne na 'yan Najeriya. Tunda ko gida ne na 'yan Najeriya na kowa da kowa, bai kamata a bar gidan nan ya shiga halin da ya shiga ba. Kuma kowane ne a ƙasan nan ya bar wannan gida na majalisa, wanda shine kamar symbol na ita kanta dimokuraɗiyya, wato wani ma'auni ne na dimokuraɗiyya, a ce ya shiga halin da ya shiga a ran Talata ɗin nan, to kaga abu ne da bai kamata a ce an ɗaga kafa a kai ba. Kowaye kamata a lokacin da suke zaman nan wannan ruwan ya fara ɗiga, a ga an kirawo waɗanda abin ma ya shafa, su tsaye da duk abin da suke, a kirawo wanda abin ya shafa. Idan minista ne na babban birnin tarayya Abuja ya yi wannan abin, ko kuma wasu ma'aikatansa ne, to a kirawo shi ya zo ya bayanin menene dalilin da ya sa aka samu wannan rubtawa, menene dalilin da ya sa an ba su kuɗaɗe ba su yi amfani da su ba har aka samu abin da aka samu.
Wanda sauran ƙasashen duniya fa duk suna ganin wannan, babu kuma inda za a yi wannan abun a duniya a yadda da shi. In ba mance ba, irin harin da Lawal Daura ya kawo majalisar nan ya sa aka ma sauke shi daga aikinsa na Darakta Janar na SSS. To kaga guri ne mai mahimmancin gaske. To kaga Umaru, ya kamata, bai kamata a ce an bar wannan abin kawai shiru ba. A'a, ya kamata a ga an yi wani bincike kan me ya jawo aka samu wannan abu. Wannan abun da ya yi daidai da abin da Lawal Daura ya wa Najeriya. Duk wanda ya wa Najeriya wannan abin ya kamata a nuna shi kuma a ɗau wani hukunci a kansa mai tsanani.
Idan ana barin irin su Lawal Daura da suka yi wa demokradiyya yunkurin mata karan tsaye ba a gurfanar da shi a gaban kuliya ba, an dai cire shi ne daga mukami kawai, wannan ta ina zai zama izina ko ishara ga sauran waɗanda za su mu wannan majalisar karan tsaye ba za a kama su ko a musu hukunci ba?
To ai ka san ƙasar nan ita, kamar yadda muka sha faɗa a wannan ɗakin, in babban mutum ya wani abu, hukuncin ba ma a yi masa hukunci. Hukunci kawai na ƙananan mutane ne. Kuma idan haka ne, kaga shi sa kaga Lawal Daura yana yawonsa kamar yadda kowa yake yawo a Najeriya, kamar bai wani abu ba. To amma idan da ƙasa ce da ake bin ƙa'idar da ya kamata a bi, ai ran da ya wannan abun a kulle ya kamata ya kwana.
El Faruk, in muka duba kasafin kuɗin nan, ga alama babu tabbaca wannan miliyan 9,000 ma an ba da kuma an yi aiki. To amma idan majalisar da abun ya shafa za ta yi kasafin kuɗi da aka rage shi aka mai miliyan 9,000, kuma ba a ba da miliyan 9,000 ɗin domin a yi wannan gyaran ba, in dai abin da Ahmed Lawan yake ƙoƙarin ya nuna wa 'yan ƙasa kenan, wanda tabbaci ke akwai cewa sauran kasafin kuɗin da ake fitarwa aka cewa za a yi waɗansu abubuwa ana yi ma 'yan Najeriya ayyukan matun farko.
To dama kusan ai 'yan Najeriya na zargin duk kuɗaɗen da ake fitarwa domin a yi kasafin ƙasa da su suna sulalewa akasarinsu ta wasu hanyoyi, yasa ba a gani a ƙasa. Ko kuɗaɗen gyaran hanya ne zaka ga ko a yi gyaran sama-sama bayan 'yan shekaru su lalace. To haka ma abin da ya shafi majalisar ita ma ana zargin kuɗin da aka fitar walau ba a fitar da su yadda ya kamata ba, ko kuma waɗanda aka fitar ɗin an yi ɗan fente-fente ne na ƙyalƙyali ga majalisa, an manta da ainihin shigin shikin da ya tare ita kanta majalisar, wadda har ya haifar da wato kwararar ruwa daga saman rufin majalisa zuwa ga ainihin ɗakin wato ganawa da su 'yan majalisar suke. To kaga ya kamata majalisa a matsayinta na mai sanya ido akan dukkanin abubuwan da suka shafi kuɗaɗe, musamman ma na kasafi da ya kamata a ce an yi aiki da shi. To kaga yau cikin gidanta ne ma take da matsalar, wadda ya kamata ta buƙaci duk wani bincike da ya shafi ita kanta hukumar gudanarwar raya birnin tarayya Abuja FCDA domin yi mata bayani akan me aka yi da waɗancan kuɗaɗe. Saboda majalisar nan ita ta yi tada jijiyoyin wuya a wancan lokaci, suka ce lalle lalle kuɗin nan da suka sa a matsayin kasafin kuɗi yana da mahimmanci a gyara majalisar nan. To kaga ko dole ne 'yan ƙasa za su zargi me aka yi da waɗannan kuɗaɗe miliyan 37,000 da ake ganin kamar an bawa majalisa ne kai tsaye ta cinye, wadda kuma sai daga baya yanzu maganganu suke fitowa, wato har yanzu ma ba a san ma gaskiyan al'amari ba. Kusan kowa zai iya kare kansa, amma idan bincike ya je kansa.
Mun gaji wannan maganar gyaran zaure ko gina majalisar ƙasa magana ce da ta ƙici ta ƙicin yawa. In ma majalisa ta nemi miliyan 37,000 ba ta samu ba, aka ce abin da aka amince shine miliyan 9,000. To dama aikin gyaran majalisar ba na majalisa ba ne, na FCDA ne, wato hukumar kula da babban birnin tarayyar Najeriya. Shin wannan naira miliyan 9,000 da aka ce an amince, wato an yanke daga 37,000 da 9,000, har yanzu kamar abun makomar kuɗaɗen nan babu tabbar me aka yi. Shin an ba da kuɗin, wani ɓangare aka ba da, ba amma ba da ba gaba ɗaya, babu wani bayani. Kuma majalisar nan da ke fama da wannan buƙatar ta sani, amma ba ta yi komai ba sai da asiri ya tonu aka ga ruwa sun fara malalowa, kamar an yi ambaliya a cikin majalisa ana iyo domin lalacewa da saman yayi kuma ruwa na shigowa.
Wato Faruku, ni har yanzu ina ganin majalisar nan bata faɗa ma 'yan Najeriya ainihin gaskiya ba. Ya kamata Ahmed Lawal, shugaban majalisar dattijai na ƙasa, ya fito ya yi ma 'yan Najeriya bayani nawa ne ake warewa kowace shekara domin kula da ita gyaran majalisar, domin kowane kasafin kuɗi aka yi sai an ware waɗansu kuɗi na ayyukan yau da kullum na majalisa.
A ce duk waɗannan miliyoyin nerorin ba a iya ɗiba abin da za a sa a rufe kwano. Kwano falle nawa ne ya ɓalle sama da duk bajet ɗin da ake yi na maintenance, wato kula da 'yan guntayen gyare-gyare kenan. A ce ba a ɗiba waɗannan kuɗin a yi, ina an kai da kuɗin?
To amma wannan abin da lalace a wannan karo ba kwano ba ne. Kamar to amma ai hasumiya tana bambanta da kwano ko wani abun rufi. Hasumiya kamar wani gini ne wanda zai rufe saman, ba wai wasu ɓangarori ba ne na majalisar ruwan ya zo har yana zuba, kamar yadda aka samu a masallacin tarayya da ke Abuja, inda nan ma an samu irin wannan shekarun baya kuma aka yi masa irin wannan gyaran.
Wato hasumiya, kowa ya san, duk wanda ke shiga masallaci ya san abin da ake nufi da hasumiya. Idan ta cage ko ta hude, ana ware miliyoyin kuɗi na gyare-gyare na majalisa. Me yasa ba a ɗiban waɗannan kuɗin a gyara? Wanda ke nuna cewa akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake inda ake sama da faɗi da waɗannan kuɗaɗen na maintenance da ake warewa ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, Faruku. Kuma nan gaba, shiri na gaba, za mu yi ƙoƙari mu binciko ma adadin kuɗaɗen da ake ware ma majalisar nan kowace shekara na gyare-gyaren kula da gyare-gyaren ginoninta. Bai ma kamata a ce an yi wani kasafin kuɗi na daban domin gyaran majalisa ba, domin kowace shekara ana ware kuɗi don gyaranta. To mai ina aka yi da kuɗin, kuma wani gyara ne ake yi?
To Mungadi, matsala ta cin hanci da rashawa ta daɗe tana taka rawa a fannoni daban-daban na wato gudanar da mulki da tsare-tsare a Najeriya. A wannan karo ana ta zargin majalisa da magana cin hanci da rashawa. Akwai wani abu, wani mataki da kake jin majalisa za ta ɗauka, aƙalla maganar wannan badakalar ruwan da suka zubo kwanan nan, domin a nuna wa 'yan ƙasa cewa majalisar tsaftatatta ce kuma tana da ƙarfi da zarafi da za ta iya binciken waɗansu 'yan ƙasar da ake zargin da yin sama da faɗi da dukiyoyin al'umma a hannun hukumomin gwamnati a can waje?
Sosai kuwa, Faruku, domin majalisa ai tafi kowa ƙarfi a Najeriya, har da shugaban ƙasa tafi a ƙarfi, domin tana iya binciken shi, tana iya gayyatar shi, tana iya dakatar masa da bukatocinsa, kuma ba zai iya gudanar da kowane al'amari na mulki ba sai abin da aka yarje masa, sai abin da ke kan kuma dokokin da aka shata masa, kuma masu shata dokokin da su ne 'yan majalisar nan. Kaga irin ƙarfin da ke gare su ba kaɗan ba ne.
Amma sun zubar da ƙarfin tun da suka ce sun amince su zama 'yan amshin shata, duk abin da shugaban ƙasa ke so za su yi mashi, domin suna ganin ita ce hanyar da za ta kawo ci gaba a more demokradiyya a Najeriya, ko?
Tun daga wannan rana kiman majalisa ta faɗi, domin ba an ce ba waiwai ba ne, shi kan shi shugaban majalisa shi ya fito ya faɗa, kuma wannan shi ya kawo mu ga halin da ake yau. Duk matsalolin da ƙasar nan take fuskanta, ba ranar da aka ji majalisa ta tsawata. Wato majalisar tarayya
Tana tsawata, Mungadi, amma dai ba a ganin tasirin tsawatawar, ko?
Eh to, sun yarda sun zama 'yan amshin shata, don haka 'yan Najeriya a haka suke kallon su. Wato majalisar tarayya da aka sani, Faruku, babu wanda ya isa a bashi kwangila ta gyaran majalisa a ce bai yi ba kuma majalisa bata kira shi ba, domin gidan wani ma an basuwa a gyara, majalisa ta kira ta ce a zo a yi bincike, balle nan majalisar. Kaga idan da babu zargin cewa suna da hannu ciki, da yanzu an naɗa kwamiti, da yanzu an jinjina ma 'yan ƙasa, da yanzu an kama bincike wanda ba ƙyaƙƙyaftawa.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a wannan safiyar a shirin Idon Mikiya da ya zama muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi, Umar El Faruk Ahmed da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya.